Assalamu alaikum. Wato ana ta turo mini tambaya a cewa wai da gaske ne wannan yaƙi an fara shi tsakanin wato Amurka ko kuma Israel da ita ƙasar Iran? Wannan yaƙi an fara shi. Kamar da na ga muku ai, wato akwai chances ɗin da wannan yaƙi za a yi shi, akwai kuma chances ɗin ba za a yi ba. Ya danganci da irin wato sakamakon tattaunawa da ake yi. Ita Amurka tana son completely zero enrichment, ita kuma Iran ta ce a dole a bata wani level na enrichment. Sannan kuma Amurka tana son a Iran ta rage ballistic missile ɗinta, wato zangon shi. Ita kuma Iran ta ce nan area da ba za ta je ba. Sannan kuma ta ce kada ta stop funding ɗin su proxy ɗinta, irin su Hamas, irin su Hezbollah, irin su Houthi da sauransu. To wannan dai abu shi ya nuna kamar ba a cimma matsaya ba, duk da ita Iran ta sassako, ta sassako, ta yi ƙoƙari dai ta ga dai ba abin nan ba. To amma ita America tana da motive, saboda a speech din da shi Donald Trump ya yi da safen nan, wanda ya turo ta Twitter handle ɗinsa, a nan ya gane wato akwai jikaka tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Ya ɗauko tarihi tun lokacin da aka yi Tehran embassy, wato US Tehran embassy crisis, lokacin da isa ƙasar Iran da aka yi juyin juya hali na 1979, a inda ita Iran ta riƙe wato jakadun Amurka su 56, inda suke kwana 444. Da ya kawo wannan, ya kawo attack da aka kai Marine Barrack a ƙasar Lebanon, wanda Iran ta sponsoring, a kashe Amurka 260 da wani abu. Ya kawo abubuwa daban-daban wanda yake cewa sai a riƙa cewa death to America. To ya nuna kenan it's not just about ko wasu abubuwa na abu ne cikakka. Sannan ita kuma a ƙasar Israel, a kurga kun sani akwai kalamai da Ahmadinejad ya yi wanda ya ce za a shafe Israel daga bayan ƙasa. Tun daga lokacin suke ɗarɗar da ƙasar Iran, to da sauransu. To wannan abu jikaka ne, ba wai yanzu ya fara ba, duk da main thing shine nuclear din, saboda ana tsoron idan ta samu nuclear to akwai barazana. So ita Iran ta daɗe tana faɗin cewa ita ba nuclear ta ba na abin nan bane. To wannan abu ya shine ya faru. Akwai wanda suke wanda ke mu ba ma son wani yaƙin, mun riga mun faɗa tuntuni a inda na gaya muku akwai yiwuwa a yaƙi, akwai kuma yiwuwa ba za a yi ba, ya danganci da tattaunawar sulhu ɗin. To akwai wanda kuma suke ce akwai a gwabza, to wanda kuke cewa a gwabza, a gwabza, wanda suke son a yaƙi a yi kaza kaza. To a burin ku ya cika, an fa fara yaƙin nan kuma a sai da ta yiwu za a ta bugawa, tunda da sanyin safiyan nan a ƙasar Israel ta kai attack cikin ƙasar Iran, ta kai attack a wurare a Tehran, ta kai akwai wuri da ake cewa Jamhuri Square, akwai kuma Hassan Abad Square a nan a capital ɗin Tehran. Ta kai kuma attack a wasu birane irin su Karaj, akwai irin su Kermanshah, akwai irin su Qom, sannan Isfahan. Ta kai attack ɗin bamabamai a wurin da missile missile da bamabamai da sauransu. Inda ita kuma Iran nan da nan ta mai da martani, kamar yadda ta riƙa cewa idan aka kawo mata attack, ita ba ita ta fara ba. A dama wannan wato wani take nata ne, "We don't start the war but we finish it." Wannan take ne wanda Janar Kasim Suleimanu ya riga faɗi lokacin da yake a raye. "You start the war, we finish it." Ku ku fara yaƙin, kuma za mu gama. Suna faɗin wannan. To su dama sun faɗa, sun ce kada a kai, ta gargaɗi duniya kada a kai wannan attack ɗin, saboda zai igniting regional crisis. Ma'ana regional crisis, wato zai cinye wannan yanki, za a ruguza wannan yanki, za a yi abin wanda ke mun sha gaya muku dama. Mu abin da ya saba masa a yaƙi na mun riga mun sani, wato ruguza wurin za a yi, za a ruguza abubuwa. Su kuma Amurka sun zo daga can wuri, ba a ƙasar su ba ne, sun zo sun girke abubuwa kwata-kwata kai ma abubuwan su illa. Ƙasar su intact, ba wani abin zai samu ci ƙasar su. Abin da nake ta yawan gaya mutane kenan, ta zo da waɗannan mugayen kayan yaƙi ta girke a wurin. Ko kun riga kun san cewa akwai matsala. Jira suke dama wannan sulhu na jiya wanda bai abin nan ba, wanda yake ita Iran din ta sani, shi yasa ita ma ta girke abubuwanta. So za a yi ba ta kashi, za a yi kare jini biri jini. Amma abin da nake yawan gaya muku, illar a ƙasar Iran ake wannan yaƙi, ita za a wa rubdugu. Matsalar kenan, abin da nake ta yawan gaya wa mutane, tana da ƙarfin defense, da ƙarfin offense, za a buga. To amma kuma at the end, abin da nake gaya muku, abin da ya faru irin su Iran, Iraki, Afghanistan da sauransu, duk da ita Iran tana da ƙarfi fiye da wannan ƙasashe, wannan tabbas haka ne. To amma kuma abu ne that can be avoided. Mu muna tare da wanda ba su san yaƙi, a sulhu din a zo a ci gaba da yanda abubuwa suke.
Yanzu a yi barna ne sosai wanda yake kun ga a kewaye suke. Ita Iran ta mai da martani, ta mai da martani ita ma mai ƙarfi, ta mai da martani cikin ƙasar Israel, ta kai hari a Haifa, ta kai hari a Kiryat, ta kai hari a wannan wurare, sannan ta kai hari a American base. Dama ta ce idan aka kawo mata attack, to a lokacin Iran ta ce idan aka kawo attack daga wannan base ɗin da ke ƙasashen Laraba. To amma kuma yanzu ba wai daga nan aka kawo attack ɗin ba, ita Isra'ila ta kai attack. Duk da America ta san idan Isra'ila ta kai attack za a kai wa wannan base ɗin na America attack, Iran za ta kai masa attack a nan kuma ita kuma America za ta samu sai ta shigo cikin yaƙin gadan gadan. Kun ga ai ba su kai attack wajen kayan yaƙin Amurka ba da ke nan Gulf ɗin, ba su kai attack a Abraham Lincoln ba, ba su kai attack a wannan wuraren. Sai sun maida wa ita Isra'ila da ta kai masa attack, sun maida masa da attack. Sannan sai suka kai attack a ƙasashe guda huɗu na Larabawa, amma a base base na America. Sun kai a Al Udeid base da ke ƙasar Qatar. Sun kai attack a wurin Al Udeid base, babban base in America, shine mafi girma base America a gaba ɗaya a ƙasashen waje da ke Qatar. Sun kai, kar manta, a yaƙin kwana 12 sun kai attack wannan wuri. Yanzu sun ƙara kai attack wannan. Akwai sojoji kusan 10,000 a wannan wuri, duk da sun koma cikin shelter. Sannan kuma sun kai attack a Kuwait, a Al Salam base. America tana da Al Salam Air Base, akwai Al Udeid Air Base Qatar, akwai kuma Al Salam Air Base a Kuwait. Nan ma sun kai attack, duk da an yi activating su air defense sauransu. Sannan sun kai attack kuma a United Arab Emirates, wato a Emirati. Sun kai amma a base din America a nan, wato Al Ghafra Air Base, sun kai attack a wannan wuri. Sannan sun kai kuma attack a Bahrain. Akwai inda America suke cewa the Fifth Fleet Base, the Fifth Fleet Air Base na America, wato inda jiragen Amurka suke, nan ne base ɗinsu da ke ƙasar waje. Nan ma sun kai attack. A rahotanni sun nuna cewa an kai attack a wurin da missile missile, kamar yadda Iran ta ce za ta yi, ta yi haka ɗin. To yanzu dai duk da dai gadan-gadan ba mu ga ita Amurka direct wancan first attack ɗin, Israel ne suka kai attack da safe, da sanyin safiya yau, kamar da na ga muku wannan wurare da suka kai attack ɗin. To wannan abu da ya faru kenan, wanda yake kuma wannan an fara kenan, duk da wato an yi ƙoƙari a yi averting wannan, amma abu bai yiwu ba. Iran ta ƙoƙari ta ba da concession. Ba a tarihin sulhu mana Iran da Amurka da kuma sauransu ba ta taɓa ma shifting ground ko ta ba da concession ko ta sake wasu abubuwa kamar irin wannan, inda ta ce kai akwai lokacin ma ta ce ba za ma a jiya an fito da report ɗin da Abbas Araghchi ke cewa a ma sa a record cewa Iran ba za ta taɓa yin makamin nukiliya, amma duk da haka America ba ta yarda da wannan ba da sauransu. To wannan a taƙaice abubuwa da suka faru kenan. Muna jira muga kuma, kamar da muka ce, mu ba ma supporting wannan yaƙi, muna supporting ai sulhu, a zo a samu zaman lafiya, kowa ya koma ƙasarsa, Iran su samu zaman lafiya, su developing ƙasarsu, su wannan hali da suka shiga su yi abin nan. To amma wasu da ke kawai su yaƙi suke so, suna ta faɗa idan ma ne bidiyo a kaza kawai a gwabza, a gwabza. Ai gwabza ba zai kyau ba. Mun san Iran tana da ƙarfin ta kare kanta ta abin nan. To amma kuma at the end in aka ci gaba da yaƙin nan, shine ai magana. Kuma akwai issue na ai ƙasa rubtugu, za ta harba, za ta kare, wannan ya zo ta nan, wannan ya zo ta nan, wannan ya zo ta nan. Shine abin da ake gudu, ake gudun abin da irin wannan yaƙi din kenan. So wannan shine abubuwa da suka faru da sanyin safiyan yau. Za mu ci gaba da gani. To we hope da kila wani abu ya gitta a kawo abin da sauran ƙasashe sun fara kira a wannan yaƙi ba kamata a yi sa ba da sauransu, saboda ai shi yaƙi barna ne sosai ma kuwa. To ita IRGC wato ta fito ta yi magana, ta ce ta mai da martani a ƙasar Isra'ila, sannan ta kai kuma attack a wannan base, sannan kuma ta faɗi attack ɗin da aka kawo mata, saboda an ji abubuwa masu fashewa. Ita Isra'ila ta fara kai attack ɗin nan a wannan wurare da na ga muku, a Tehran, a Karaj, a Karamchad, a Kermanshah kai, akwai kuma wannan Qom, Isfahan da sauransu. Ita kuma Iran ta kai a Haifa a nan Israel, a Kiryat a Israel, ta kai a Al Udeid a Qatar, ta kai a Salam a Kuwait, ta kai a Al Ghafra abin da ta kai kuma a Fifth Fleet Base na Qatar.